عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu, wanda kuma Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai shiryawa a gare shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja, masu girma, da sahabbansa yardaddun Allah, da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Jama'a al'ummar musulmi masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ba a manta ba, a makon da ya gabata mun wato yi bayani a gurguje kuma a taƙaice, mun suranta yadda gwamnati take, musamman ta Umayya, cikin nasarori da matsaloli da shugabanni da shekarun da suka kwashe 99 da wata 9, da kuma dalilin rugujewa wannan gwamnati saboda raunin da ta fara kuma ta shekara 100, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan shekara 100 Allah zai tura wanda zai jaddada mutane addini. To wataƙila wannan ne ya tabbata a kanta har ta kai ga rushewa, bayan kwada ta yi burin ƙasa, ta haɓaka, da kuma mun faɗi matsaloli na cikin gida da na waje, da nasarori na cikin gida da na waje, wanda ba yadda za ka yi ka rasa abin kirki ga mutane ko kuma ka rasa abin sharri gare su, sai dai akan yi hukunci ne ga abin da ya fi yawa. Domin ce Banul Abbas su ne suka ci gaba da kira har ta kai ga kifar da wannan gwamnati a shekara ta 132 bayan hijira, bayan ita waccan gwamnati ta kwashe shekara 91. Gwamnatin Banul Abbas ta kafu bayan faduwar gwamnatin Umayya a hannunsa, kuma su suka kira aka yi gwamnatin Umayya bore, su zuriyan wato Abbas dan Abdulmutallib, daga cikin ammomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mafi kusa da shi da ya bari a duniya. Wannan yasa aka raɗa wa gwamnatin suna gwamnatin Abbasiya. Shi Abbas radiyallahu anhu amin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. An haife shi bayan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 3. Ya rasu a lokacin khalifancin Sayyidina Usman yana ɗan shekara 88. Ya bar zuriya mai yawa, daga ciki akwai Abdullahi bin Abbas, wanda shine kakan shugabannin gwamnatin Abbasiya. Shi Abdullahi bin Abbas an haife shi kafin hijira da shekara 2, sannan kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah bai wuce shekara 12 ba wato a duniya. Kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a Allah fahimtar da shi fassara Alkur'ani ya kuma ba shi hikima. Abdullahi bin Abbas ya taso da ilimi da zaka'i da fasaha da kaifin ƙwaƙwalwa da ƙwarewa wajen fassara Alkur'ani har ya zama aya a ciki. Tun yana yaronsa Sayyidina Umar yake shigar da shi cikin dattijan sahabbai kuma yake yi masa tambaya. To daga tsatsonsa ne waɗannan kalifofi suka fito, kuma ya rasu shi a shekara ta 68 bayan hijira. Daga nan sai Aliyu bin Abdullahi bin Abbas, wato ɗansa kenan, an haife shi a daren da aka kashe Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu shekara ta 40 bayan hijira. Shine kusan wato ginshiki na kafuwar wancan gwamnati ta Umayya. Ya rasu a shekara ta 111, yana da ‘ya'ya 22 maza, mata 11, wato yana da ‘ya'ya 33 shi wancan Aliyu ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Sai wato ɗansa Muhammad bin Ali bin Abdullahi bin Abbas bin Abdulmuttalib bin Hashim, wanda shine ya buɗe ƙofar kira domin kifar da gwamnatin Umayya. Bayan rasuwarsa sai ɗansa Ibrahim al-Imam ya ci gaba da kamfen ɗin assasa daular Banu Abbas har zuwa lokacin da labari ya je wa Marwan, wato shi shugaba na ƙarshe kenan na gwamnatin Umayya, game da wannan yunƙuri, yasa aka kama Ibrahim bin Ali bin Muhammad bin Abdullahi bin Abbas, aka garkame shi a kurkuku har ya rasu a ciki.
Bayan rasuwarsa sai ɗansa Abul Abbas Al-Khurasani, wanda aka fi sani da As-Saffah, ya ci gaba da yin wannan kamfen na neman goyon baya domin kifar da wannan gwamnati da ta gimshi kowa a wannan lokaci kuma kowa ya gaji da ita, wato gwamnatin Umayya a ƙarshe-ƙarshenta. Wannan kamfen ana yin sa a ɓoye, a sirrance, suna ta aika mutane zuwa manyan birane domin jawo ra'ayin mutane zuwa gare su da watsi da gwamnati mai ci ta wato ainihin Umayya. To haka dai abin ya ta tafiya. Ƙarƙashin wannan kira ne suka yi nasara har ta kai ga yin wato ƙaurarsu zuwa Kufa. Ganin cewa Kufa dama ta saba da irin wannan rikicin da ɗauki ba daɗi da shugabanni, domin daga nan aka fara wato yunƙurin yin bore wanda ya kai ga kashe Sayyidina wato Usman. Kuma ɗaya daga cikin mutanen Kufan nan bayan wasu sun koma Khawarij, su suka fito suka yaƙi suka kashe Sayyidina Ali. Sannan kuma a nan Kufa ɗin ne dai aka tada bore wanda muka yi bayani a baya, wanda ya kai ga kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato Sayyidina Husaini. Wato wannan gari matattara ce ta komai.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Bayan sun shiga Kufa sun yi kamar kwana 40 a ɓoye, suna kira zuwa ga goyon baya har ya zuwa ranar Juma'a 13 ga watan wato ainihin Rabiul Awwal shekara ta 132, inda ya gabatar da wata huɗuba shi wato As-Saffah, gagarumar huɗuba a ciki ya kirawo mutanen Kufa zuwa ga yunƙurin kifar da wannan gwamnati, kuma idan sun taimaka aka samu nasara da su za a yi. Daga nan komai yakan kama har suka sami soja 2,000, aka cire tutar Banu Umayya mai launin fari, aka kafa tasu mai launin baƙi. Daga nan yaƙi kuma ya ɓarke tsakanin wato Banu Abbas masu son kafa sabuwar gwamnati da Banu Umayya masu tsohuwar gwamnatin da an gaji da ita saboda ta daɗe shekara 90 da ainihin ɗaya da wata 9. Har ya zuwa ranar 27 ga watan Zulhijja shekara ta 132, inda aka kashe ƙarshen kalifofin Banu Umayya bayan ɗauki ba daɗi mai tsanani. Daga nan aka bi ragowar gwamnatinsa, wasu suka yi saranda suka bi aka ƙyale su, wasu aka kashe su, wasu aka ba su amana da yarjejeniya, sannan aka warware yarjejeniyar, da ƙarshe su ma aka kashe su. Abul Abbas shine kusan wanda ya assasa wannan daula. An haife shi a shekara ta 104, an kuma yi masa mubaya'a a matsayin khalifa ranar Alhamis 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 132, ya yi shekara 4 da wata 9. Ya rasu a watan wato Zulhijja shekara ta ainihin wato 130 shi ne yana ɗan shekara 32. Wato duk wannan rikici da aka yi ta yi shekarunsa ma ba su nisa ba. Bayan Abu Ja'far al-Mansur, bayansa sai ya zo. Shi Abu Ja'far al-Mansur ya yi shekara 22, ya rasu a watan Zulhijja shekara ta 158, yana da shekara 62. Bayansa sai Al-Mahdi bin Mansur, wanda shi kuma ya yi shekara 10, ya rasu a watan Al-Muharram shekara ta 169, shekarunsa 43 a duniya lokacin. Sai kuma Alhadi wato Ibn al-Mahdi, shi ya yi shekara 1 da wata 3, ya rasu a watan Rabiul Awwal shekara ta 170, yana ɗan shekara 34. Sai kuma Ar-Rashid wato Ibn al-Mahdi, shi kuma ya zo bayansa, shi ma wato irin tsarin da Banu Umayya suka yi ake ga kuskure ne na wato ba da mulki ga ɗa ko sanya shi gado, sai gashi su ma Banu Abbas sun zo sun maimaita irin wannan. To shi ma Rashid ibn al-Mahdi, shi ko Mahdi ibn al-Hadi, Hadi ibn al-Mansur, haka suka yi ta yin tsarin su ma. To shi Rashid bin Mahdi ya yi shekara 23 da wata 6, ya rasu a watan Jumadal Akhir shekara ta 193, yana da shekara 44. Sai Al-Amin ibn Rashid, shi kuma ya yi shekara 4 da wata 6, ya rasu a watan Safar shekara ta 137, yana da shekara 28. Sannan sai Al-Ma'amun ibn Rashid, shi kuma ya yi shekara 20 da wata 1 ko da wata 5, ya rasu a watan Rajab shekara ta 218, yana da shekara 42. Bayansa kuma sai Al-Mu'tasim bi ibn Rashid, Shi kuma ya yi shekara 8 da wata 8. Ya rasu a watan Rabiul Awwal shekara ta 227, yana da shekara 48. Sai Alwasiq bin Mu'tasim, shi ya yi shekara 5 da wata 9, ya rasu a watan Zulhijja shekara ta 232, yana da shekara 36. Bayansa sai Almutawakkil bin Mu'tasim, wato ɗansa kenan ya gaje shi. Shi kuma ya shekara 4 da wata 10, ya rasu a watan Shawwal shekara ta 247, yana da shekara 40. Bayan sai Almuntasir ibn al-Mutawakkil, shi kuma ya yi wata 6 ne, ya rasu a watan Rabiul Awwal shekara ta 248, yana da shekara 40. Daga nan sai rauni ya samu daular, ta fashe gida biyu, bayan daga gida biyun kuma ta fashe gida-gida da yawa. Daga nan aka samu ƙananan dauloli, wanda a can baya lokacin da muka yi maganan gwamnatin Umayya, akwai abu da ya faru a daidai ƙarshen gwamnatin, shine bayan ruguje wannan gwamnati a shekara ta 132, bayan ta kwashe shekara 91 da wata 9 tana mulki, cikin waɗanda suka yi nasara ba a kashe su ba bayan an yi juyin mulki akwai Abdurrahman Dakhil, wanda ake mallakabi da Sakar Quraish. Shi ya samu damar gudu, wanda gudun nasa kuma ba a samu an kashe shi ba cikin waɗanda aka kashe cikin ƙarshen daular Banu Umayya, har ta kai shi ga ƙasar Andalus a Spain kenan yanzu, wanda ya je kafa sabuwar gwamnati. Daga nan ne a tarihin musulunci aka fara samun shugabanni guda biyu. Ta wani aima tambaya, daga yaushe ne aka fara samun daula biyu ko shugaba biyu a musulunci, kowace ƙasa da tsarin shugabanta? Sai mu ce daga kan wannan lokaci ne aka samu daula biyu. Ɗaya tana da hedikwata a Kurtuba a ƙasar wato Spain, Andalus, ɗaya kuma tana da hedikwata a ƙasar Iraki a cikin birnin Bagadaza, wanda shi wannan Mansur ɗin shine wanda ya gina birnin Bagadada. Da can babu wani birni sunansa Bagadada, an dai san akwai ƙasar Iraki, amma shi ya ƙirƙiri birnin, ya gina shi, ya tsara shi. Shi yasa har yanzu birnin Bagadaza yake da tsari, saboda ƙirƙirarsa aka yi aka tsara shi, kamar yadda aka ƙirƙiri birnin Abuja aka tsara ta yadda ake so, shi ma haka aka ƙirƙiri wannan birnin aka tsara shi. To shi daga nan ne rauni ya samu wannan daula, har ta kai ga kasuwar dauloli daban-daban har guda 18, kamar yadda wato ainihin malaman tarihi suka kawo.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Banu Umayya su suka tare a Andalus, wanda suka gwamnatin Tawa'if, wanda ta tashi tun daga shekara ta 92 har zuwa 857, wato daular ta kwashe shekara 805 ana mulki. Sai daulatu Bani Bawaihi, wanda ita kuma ta fara daga shekara ta 334 zuwa ta 447, tsawon shekara 113. To waɗannan daulolin ragowar 18 ko 30 duk za mu ba da tarihinsu insha Allahu ɗaiɗaiɗaiɗai a taƙaice, don mu san irin wato nasarori da matsaloli da addinin musulunci ya samu dangane ga kafa daula da kuma irin nasarori da daula suka kawo. To ita gwamnatin Banu Abbas bayan ta yi rauni ta fashe, sai ta zamo guntuwa guntuwa, har ta kai ga wato ainihin ta sake yin reshe ta bulla a wani guri, wanda ga baki ɗaya wannan daula kafin rushewar ta ƙarshe ta kwashe shekara 640, wanda ta yi shugabanni a jere a jere har guda 36, wanda ta bayan ta yi rauni Holako ya shigo Mongolia, suka zo suka rushe wannan daula, wanda a rana guda sun kashe mutane sama da 70,000 a Bagadaza a ƙasar Iraki, wanda har Ahmad Mansur, wani ɗan jarida da yake aiki a kamfanin Al Jazeera ko gidan talabijin na Al Jazeera, ya rubuta littafi mai suna Qissatu Suqutu Baghdad, wanda ya bayar da tarihin shigar Amurka ƙasar Bagadaza ranar 20 ga watan Maris 2003, ya kwatanta shi kuma da shigowar Holako daga gwamnatin Mongolia ta can wajen China, irin barnar da suka yi, su ma suka kashe mutum 70,000 a rana ɗaya. Sai ga Amurka ita kuma a rahoton da jami'an ƙasar Amurka ɗin ta bayar mai suna Johns Hopkins University, ta ce a tun daga 20 ga watan Maris 2003 zuwa watan 10 2006, wato wace shekara 3 kenan da 'yan watanni, Amurka ta kashe mutum 65,500, wato kusan su ne 2.5 na adadin mutanen Iraki miliyan 23. Wannan shine wato yaƙi mafi barna da aka yi a ƙasar Iraki, wanda bai kai 1 bisa 10 na adadin mutanen da suka mutu a lokacin Saddam ba, wanda ya kwashe shekara 24 yana mulki. To.
Irin wannan a ƙarshe dai gwamnatin Abbasiya a lokacin ta abubuwa sun faru masu tsawo. Dama in daula ta yi tsawo, to ba za ta rasa matsaloli mai yawa ba, ko ba za ta rasa nasarori mai yawa ba, kuma wani zai daidai, wani zai kuskure, sai dai an tashi kowa a ɗora shi a sikelinsa daban. Amma ba a ɗaukan daula ko gwamnati gaba ɗaya a ɗora ta a sikeli ɗaya. In aka yi haka ba za a yi wasu adalci ba. Dole za ka samu wasu masu gaskiya ne, masu amana ne, masu mutunci ne, masu karamci ne, kuma suna son a yi, kuma a ɓangaren su sun yi. Wasu kuma masu son zalunci ne, kuma sun yi zaluncin. Wasu kuma sun yi adalcin, sun yi zaluncin, amma zaluncin ya fi adalcin yawa. Wasu kuma sun yi zaluncin, sun yi adalcin, amma adalcin ya fi yawa. Wasu kuma sun shigar da son zuciyarsu. Don hakan aka tashi kowa sai a ɗora shi a sikelinsa. Amma dai a dunkule wannan daula ta faɗaɗa, ta yi wa musulunci aiki, ta yaɗa ilimi, ta ɗaure wa malamai gindi, an yi rubuce-rubuce na ilimummuka daban-daban a tsawon shekarun da daular Abbasiya ta yi. Sannan kuma an samu nasarori masu yawa, kuma ta kai ga inda za ta kai. Wannan daula ta Abbasiya ta riƙa, ta yi albarka, sannan ta yi faɗi. Cikin ayyukanta kuma shine akwai gina malamai da gina birane da gina manyan jami'o'i da faɗaɗa harkar noma da kasuwanci da kuma yaƙi, wanda har ta kai lokacin ana iya kaiwa a yaƙi ƙasar Rome ta wani ɓangare, kuma an shiga ƙasashen Turai. Sannan kuma sun jawo ƙabilu daban-daban daga sauran wato ƙabilu kamar Turkawa, kamar Farisawa, kamar Barbar, kamar su Atrak da sauran ƙabilu daban-daban wanda suka shigo cikin gwamnatin suka yi ƙarfi. Sannan ɓangaren ilimi kuma an jawo malamai a jiki, sannan an yi fassare-fassare na littattafai. Akwai littattafai na Indiya, na tatsuniyoyin Indiya, irin su Kalila da Dimna, wanda aka fassara shi zuwa Larabci, irin su Alfu Laili wa Laila. Duk littattafai ne waɗanda ba asalinsu ba na Larabci ba ne aka fassara su, da kuma irin su wato falsafa da mantiki, duk aka faɗaɗa waɗannan ilimi. Sannan ɓangaren ilimin nahau da ilimin sarf da ilimin balaga da ilimin mantiki da sauran ilimin muka duk an faɗaɗa su a wannan lokaci, da ilimin tafsiri da ilimin hadisi. Sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi wato ƙirƙiran ilimin muka, nan ma an ba malamai dama sun yi ta ƙirƙire littattafai da waƙoƙi na adab da kuma sauran harkoki da suka shafi getta birane da inganta su da gyara su. Duk gwamnatin Abbasiya ta yi wannan. Wannan ne ma yasa ake zargin gwamnatin Abbasiya da cewa ta jawo waɗanda ba Larabawa ba sun yi ƙarfi a cikin gwamnatin, har ta kai suna iya juya khalifa ko su juya shugaba ko su tsara masa abin da zai yi, kai har ma akwai shugabannin da irin waɗannan mutanen suka kashe su. Kuma sun yi ta auratayya tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabiya ba, wanda ya kawo cakuɗewar jinsi, har ya kawo Larabci ya yi rauni a wasu gurare, kuma wasu mutane daban daga cikin wasu ƙasashe suka shigo cikin gwamnati suka yi ƙarfi, kamar wato mutanen Farisa da Turkawa da kuma sauran wato ƙabilu daban-daban. Wato wannan gwamnati dai ta zama ta yi haɗakan ƙabilu da yarurruka, saɓanin gwamnatin Umayya wanda kusan shugabanninta duka da waziranta da gwamnoninta kaf Larabawa ne, babu mutum ɗaya a cikin wato khalifofinsu wanda yake ba Balarabe ba ko ba Baƙuraishi ba. Amma su waɗannan ga khalifofin, sannan kuma ga shi mafi yawa waziransu da matansu da iyayensu, wani sai kaga uwarsa ce ma take juya gwamnatin kuma ba Balarabiya ba ce. Wani kuma sai ga wazirinsa ne yake iya sa sarki yayi, ya sa sarki ya ƙi. Kama a ƙarshen gwamnatin da ta kai lokacin da ƙarfinta ya ƙare, ta yi rauni, ta suma, ta kusa mutuwa, sai ya zama lokacin gwamnoni ne ma suke juya shugaban ƙasa, domin kowane gwamna yana iya yin abin da ya ga dama, shugaban ƙasa ba zai iya taɓa shi ba, kuma zai karɓi jizya ya riƙe a hannunsa, shugaban ƙasa ba zai iya magana ba, saboda sun riga sun raunata daular. Kuma aka dinga tura kyawawan mata cikin fada, sarakuna suka dinga aura ko suna siya a matsayin bayi, kuma waɗannan kyawawan mata suna ɗauke da wani wato dafi na maganganu da za su iya haddasa rigima tsakanin sarki da ƙaninsa ko sarki da wazirinsa, wanda aka yi ta amfani da wannan ana rarraba kansu, har ta kai mutum zai sa asara wuyan ƙaninsa saboda yana fatan wai zai zama khalifa bayansa, da irin abubuwa da suka faru waɗanda duk wanda ya karanta Durusun min Tarikh zai ga waɗannan abubuwa marasa kyan ji da suka yi ta faruwa, waɗanda kuma har ta kai akwai wanda mace ce ma ta dinga gudanar da daular ta kan ɗanta. Abinda take so shi za a yi, wanda take so a bawa shi za a bawa, wanda take so a hana shi za a hana. Sannan wasu kuma suka shigarwa da 'ya'yan sarakuna tunanin jin daɗi da sakata da holewa, Har ta kai aka dinga kama tsuntsaye ana sa su a keji su ne wa sarakuna kuka, aka dinga yin fulawoyi, aka dinga yin kafet kafet, da aka dinga sa wa raunan su zinare, aka dinga musu fakata fakata rauna sai ka ce kilomita 1, da sauran irin waɗannan da fankama, tunda ba ilimi ba tsoron Allah sai aka koma riga. To duk daga nan ne abubuwa suka yi rauni, wanda wannan shine sababin faɗuwar wannan gwamnati ta Abbasiya.
عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى.
A ƙarshe, kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata cewa akwai wato masu tambayoyi akan wasu abubuwa za a rubuto akan wato kundin tarihi@yahoo.com, kundin tarihi@yahoo.com. Duk mai neman ƙarin bayani sai ya rubuto ko tambaya ko ƙarin bayani akan wani abu da aka faɗa ya wuce ko kuma ba a faɗa ba, ko kuma wani abu da aka faɗa wani yake neman ƙarin bayani. Sannan ko gama masu neman website, mun yi bayani cewa akwai website yanzu da yawa na musulunci, Allah ya sa an same su da yawa, masu shiga intanet za su iya samun wasu littattafai da wasu bayanai, kamar akwai islamhouse.com, akwai islamtoday.net, akwai islamway.com, akwai islamcan.com, akwai islamweb.com, akwai islamonline.com, akwai kuma irin su almishkat.com, akwai sultan.net, akwai site.net/book/english. So duk mutum ya shiga waɗannan insha Allah zai samu littattafai da yawa da aka rubuta da Turanci, da wanda aka rubuta da Larabci, da wanda aka rubuta kuma da Faransanci, domin waɗannan yaren guda uku da su ake cin kasuwar ilimi a duniya. Da haka wajibi ne musulmi ya ƙoƙari ya iya Turanci, ko ya iya Larabci, ko ya iya Faransanci, ko ya iya ukun gaba ɗaya, ko kuma ya iya biyu daga ciki. Amma dai wanda ya iya ukun zai fi cin moriyar abubuwan. Amma dai ko da ɗaya ka iya daga cikin ukun nan, ka yi Larabci mai kyau mai ƙarfi, ko Turanci mai kyau mai ƙarfi, ko Faransanci, to duk saƙon da kake so ka samu a duniya an fassara shi zuwa yaren nan guda uku. Mu ma dan ba mu da ƙarfi ne yaren namu bai ci gaba sosai ba, amma duk da haka dai yanzu muna ganin an fara buɗe website na Hausa, sai dai kuma babu na musulunci da yawa. Da haka ci gaba za a yi da ɗauwar abubuwa ɗin, matasanmu da suke karatun kwamfuta su fara tunanin ƙirƙirar website wanda za a dinga yaɗa irin kasussuka na addinin musulunci, kamar yadda wani ya turo cewa ya kamata irin karatuttuka da ake a dinga zuba su a intanet. To wannan yana buƙatar siyan wato shi abin nan filin, sannan kuma da kula da shi da biyan harajin da ake bayarwa, wanda in ma ka siya ɗin baka biyan haraji za a rufe. Wannan yana buƙatar kuɗi da yawa. So duk dai a hankali insha Allah waɗannan abubuwan za su fito. Fatanmu shine Allah ya ɗaukaka musulunci ya kuma taimakawa masu taimaka addinin musulunci da komai, da dukiyarsu da lokutansu da rayukansu. A nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. A madadin mai ɗaukan mana shiri Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ni mai gabatar da shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa za a ci gaba da rubuto mana tambayoyi da ƙarin bayani a kundin tarihi@yahoo.com, ko kuma a yi message akan 080 23 74 28 57, 080 23 74 2857. Duk ƙarin bayani za a rubuto a nan insha Allahu, kuma za mu gani za mu kuma karanta insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن سمع كل بيان. أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.